Assalamu alaikum, kai mai sauraro da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yi following ɗina, sannan kuma ka yi like, sannan kuma ka yi sharing na wannan bidiyon. Za mu faɗi abubuwa ne wanda za su amfani al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ƙoƙari ku yi share, domin duk wanda ya yi sharing na abin alkhairi, Allah zai ba shi gwaggwaɓar lada. Sannan kuma za mu yi bayani ne a game da wato cuta na shawara. Wato cuta ta shawara, ita cuta ce wanda galibi za ku kalla mutane mafi yawanci suna da wannan cuta, kuma sannan wannan cuta ita ba ta son mai, sannan kuma ba ta son wato rana dai haka dai sosai. Sannan kuma tana iya wato canja launi wato na idon mutum. Za mu faɗa muku wato wannan hanya, in Allah ya yarda idan kuka yi amfani da wannan hanya, kuka bi shi daki-daki kamar yadda za mu faɗa muku, in Allah ya yarda wato za a samu nasara kuma a samu dace a kan wannan cuta taku wato ta shawara. ‘Yan uwa musulmai, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan maudu'in namu. Wato za ku nemo kokomba, kuma mafi yawanci ma masu sayar da kayan gwari suke sayar da ita. Za ku kalle ta tana da siffa na gulli. Wato ita wannan kokomban ake so, sannan kuma wannan kokomban ba ita da kanta ma ake buƙata ba, ɓawonta ake buƙata. Wato idan kuka samo kaman ƙwaya ɗaya ko kuma ƙwaya biyu, yadda za ku yi amfani da ita shine za ku feffere ta, za ku feffere, za ku feffere, za ku feffere. Wato ɓawon nata, bayan nata shi ake buƙata. Idan kuka samo bayan nan nata, wato za ku ɗebo shi ku wanke. Idan kuka wanke a ruwa, za ku sa shi kuma a ruwan, sannan sai ku hura wuta, sai ku tafasa shi. Wato idan kuka tafasa shi kamar shayi, kuka tabbatar da kun tafasa shi, sai kuma ku tace shi, ku tace ruwan wato a kofi. Idan kuka tace wannan ruwa na wato ɓawon kwakwamban nan a kofi, sai kuma ku ɗauko zumar ku, wato zuma, za ku nemo zuma, sai kuma ku zuba zuma daidai misali a cikin wannan ruwan, ku kaɗa, ku kaɗa, ku kaɗa. Za ku sha shi kamar kofi ɗaya da safe, sannan kuma za ku sha shi kamar kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu, in dai shawara ce, in dai shawara ce, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk wani kashe jiki da take yi da kuma nuna da take yi a ido, in Allah ya yarda za a samu nasara kuma a samu dacewa. Ku bi wannan hanya, insha Allah ku rinƙa amfani da shi. Sannan kuma in akwai wanda yake da wannan matsalan, ku ba shi shawara ya yi ƙoƙari ya nemi wannan, ko kuma kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing har ya tafi gurinsu. Muna ɗora maganganuwa ne daban-daban akan shafukanmu na sada zumunta. Sannan kuma duk ga mai buƙatar magani zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya, ko kuma ya mana magana ta kan wato WhatsApp namu a 080 28 48 30 60, ko kuma ku bibiye mu akan shafukanmu wato na sada zumunta, kamar Facebook, Instagram, wato Twitter, TikTok, YouTube, a kan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.